Ubangiji Allah, muna maka godiya da ka nuna mana yau a matsayin amarya da ango. Ya Allah, kamar yadda ka haɗa mu a wannan gida, za mu yi zama na mata da miji. Ya Allah, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sa. Ya Allah, inda za mu zauna, ya Allah, ka sa sai dai ya fi wannan, ba dai koma bayansa ba, albarka Annabi da Alƙur'ani. Ya Allah, ka ba mu zuri'a ta gari. Dukkanin wani sharri da yake cikin al'amarin auren nan, ya Allah, ka nisanta mu da shi. Alherin da yake ciki kuma, ya Allah, ya tabbatar mana. Ba kunya za ki dinga ji ba, amarya, sai ki ce amin. Hmm? An daina yayin kunya. A wannan dalilin ne ma yanzu idan na ce bismillahir rahmanir rahim, to fa an fara kenan. An fara kenan. Nan ma da ke ciki ban dafa ta.
Ni dafa ta sai ta fura.
Ɗauke mu hoto, ɗauke mu hoto. Ɗauke mu hoto, yi mana selfie. Wallahi sai kin ci. Ɗauka. Lokacin da muka Wallahi sai kin ci wannan.
A'a, to ya zan? To kawo a hannuna.
Ni zan baki.
Yaji fa.
Hoto, hoto, ɗauke mu hoto. Ɗauke mu hoto.
To. Kai. To ai ka ajiye nama sai in Kai.
Haka. Yanzu ma za mu yi posting kuma.
Jikin da zafi ne?
Ba wani zafi jikinta da akwai zafi ba sosai ba, sannu.
Me yake damun ki?
Safina, Safina, me ya faru? Me ya same ta?
Ta ce jiri take
take.
Jiri?
Eh.
Sannu. Sannu, Safina. Hello? Yusuf, kana ina? Ba lafiya fa. Safina ce ba ta da lafiya. Ga ta nan ta faɗi. Ka zo mu tafi mu je mu kai ta asibiti yanzu. Kai sauri. Sannu Safina.
Ciki ne da ita na wata 2.
Ciki? Ciki. Ciki likita, wani irin ciki?
Ciki ne na haihuwa. Ba ka ci min matarka ba ce? Ko kuna bin tsarin iyali ne?
Likita, ka tabbatar da magana da kake yi?
Of course, na tabbatar da haka.
Ke, za ki faɗa mana ke da wa kuka yi wannan aika-aikar? Safina, tambaye ki miki, za ki faɗa mana da ke da wa kuka haɗu kuka yi wannan aika-aikar? Ina? Ke, mu bata cuce mu ba, baki cutar da mu komai ba. Wallahi ke kika zalunci kanki, ke kika cuci kanki, ke kika ɓata wa kanki background ɗinki, da ƴaƴanki, da ƙannenki, da ƴan uwanki, kika haifar musu da kika shafa musu baƙin fenti. Mu baki cuce mu ba. Wannan kukan da kike na banza da wofi ne, wallahi tallahi abin da zai faru da ke a yanzu ɗin nan da kike tunani, wallahi sai kin yi tunani, wallahi sai kin yi regret. Ba ta faɗa ba ko? Shikenan.
Safina, kin san shi? Kin san inda za a same shi? Wane ne shi? Wane ne ya miki wannan abu?
Gafara, gafara. Ke, za ki faɗa mana ko kuma sai kin tafi lahira yanzu?
Zan faɗa, Abba. Zan faɗa, wani ne a Lagos.
Lagos, Safina, Lagos.
Yanzu ke iskancin naki har ya tashi daga cikin garin Jos har ki tafi har Lagos.
Lagos, Safina, Lagos.
Gidan nan ki fita. Ki je Lagos, duk inda yake ki samo shi, kuma ki dawo da shi gidan nan. Idan ba haka ba, kika sake kika dawo gidan nan ba tare da shi ba, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi, matuƙar ya yi aiki na gari.
Umma, me yasa Safna, me yasa? Me kika rasa a cikin gidan nan, Safna? Me kika rasa?
Umma, ku yi haƙuri. Rashin jin maganar ku da ta janye min wannan abu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yes.
Ni ce. Barka da malam.
Lafiya?
Barka da malam.
Yawwa.
Me ɗakin nan nake nema.
Ni ne mai ɗaki.
A ina nufi asalin mai ɗaki.
Ni ne dai asalin mai ɗaki, gani a ɗaki ki ce mun kina neman mai ɗaki.
Babu wani wanda ya zauna a wannan ɗakin watanni 3 da suka wuce baya?
Eh, gaskiya akwai wani ɗan makaranta ne.
Yawwa, shi shi.
Na ba shi hayan ɗaki don ya zo nema daga arewa. Ya zo bautar ƙasa nan kuma ya gama abin da yake yi ya tafi.
To, ko za ka iya kai ni inda yake?
To, ni dai ban san, ba ni da wani gaskiya taimakon da zan miki don saboda ni ban san inda yake ba. Amma kuma wata tambaya kwakwafa wacce za ta nuna min cewa wai ga inda zan kai ki ki gan shi.
In babu wata hanya da za ka min yanzu samu ganin sa yanzu haka?
Hanya kenan mafi sauƙin taya ki da addu'a. In ce dai ba kuɗin ki ya ci ba dai ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ok. Dama tara min 'yan mata ke yi a cikin ɗaki. Shege ya yi tsiya kenan. Sai dai in taya ki da addu'a gaskiya.
Shi yasa na ga ban ci ta zama ba, ya kamata in zo in same ka. Kai fa ba yaro ba ne. Dukkan abin da ya faru da ɗan adam sai ya mai da shi ƙaddara. Bai kamata ka ce haka ba.
Ni Alhaji Sanusi, mutane kuna bani mamaki. Wato mutane suna yarda da dukkan ƙaddara, amma banda ƙaddara guda biyu. Yanzu da zarar Allah ya ƙaddara kayi kuɗi dare ɗaya, sai kaga mutane suna ta raɗe raɗin cewar ko ɗan yankan kai ne, ko ɗan shan jini ne, ko ɗan fashi ne, ko a'a, ba a yarda da cewar Allah zai iya maka kuɗi dare ɗayan ba. Amma Bahaushe har yana da karin magana da cewar Allah ɗaya dare ɗaya Allah kan yi bature. Alhaji Sanusi, yanzu ganganci ma yana cikin ƙaddara. Wannan abin da wannan yarinyar ta aikata fa ganganci ne. Akan fa ta tsaya mai mata aure ne fa ta tafi ta je ta ɗauko cikin shege ba.
Kai ma ka ce wani abu, amma ka san Ubangiji ba ta inda bai bullo mana. Mu ƙaddara wannan abin jarabawa ne ya mana. Idan mun ci jarabawan nan, kaga sai mu samu kyakkyawan sakamako. In an samu akasin haka wanda ba a so, kaga sai mu ce wa iyazu billahi. Don haka ni na zo ne in ma magana. Yanzu da ka ce ta bar gidan nan, so kake ta tafi karuwanci?
Wannan dalilin ya sa na ce ta tafi, kar ta dawo ma gidana, domin ai Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce inna ardi wasi'a. Ƙasarsa faɗi ne da ita, idan ka ga ba za ka iya zama ba, an takura maka ko an ƙuntata maka, sai ka bar gurin. Ƙasar nan fa ta Allah ce ba ta kowa ba. Wannan dalilin ya sa na ce ita ma za ta iya tafiya ta je ta shakata. Wani abu ne? Akwai wani abu sabo a cikin wannan lamarin? Me aka fara wanda shi ta fara shi?
To, kamar da na faɗa da farko, mu ɗauka ƙaddara. Amma cewa ta bar gida bai kamata ba. Yanzu in ka kore ta ta tafi, ranar gobe kiyama Ubangiji ya maka tambaya game da ahalinka, me za ka ce musu?
Alhaji Sunusi, Alhaji Sunusi, wannan maganar ta ranar alkiyama ai na faɗa mata.
Na ce mata idan menene hujjarki idan Allah ya tashi alƙiyamarsa wanda zaki iya faɗa masa cewar karatu ya fi aure na boko, karatun boko ba. Kuma ni wace hujja nake da ita wanda zan faɗa masa cewar ni karatu, hujjar da zan faɗa masa cewar karatu kika ce zaki na boko shi sa na ki miki aure? Akan haka fa ta bar gidan nan fa. Alai Sunusi. Eh? Kuma magana adalci ma bata taso bayan.
Ka yi haƙuri. Mu ɗauki wannan abun a matsayin jarabawa, ƙaddara ne daga Ubangiji.
Shikenan. Ni mai haƙuri ne kuma na haƙura. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk lokacin da aka baka haƙuri a daidai lokacin da kake cikin zafi ka haƙura. Wallahi ban ƙetare wannan magana ba kuma na haƙura. Amma fa da sharaɗi.
To menene sharaɗin naka?
Yawwa. Ni sharaɗi na kan wannan yarinyar ne kuma wallahi sai na aiwatar da shi. Kuma wallahi sai na aiwatar da shi. Shine sharaɗin. Sharaɗi na shine wannan abin da ta aikata ni fa ba zan aikata laifi biyu ba. Ta je ta ɗauko ciki a waje laifi ne, sannan kuma mu zo mu zubar da shi mai kisan kai laifi ne. Wallahi ni ba za a kisan kai da ni ba. Ko me ne yake cikinta sai ta haife shi. Wallahi ko warin takalmi ne sai ta haife shi. Ko menene a cikinta.
Allah sa hakan shine mafi alheri a gare mu. Ni zan yi ƙoƙari in tafi, zan je kasuwa ana jira na.
To, Ba matsala.
Na gode. Allah saka da
Je raka. Don saboda in ka bani ni da ita nan ma ke tare. Wallahi ka hanta kashi da ita da ɗan. Ke kuma kafin na dawo ki san yadda kuka yi da ita.
Ango, ango, ango mijin amarya. Na ji an ce iyalin naka an samu karuwa. Ka lalle mutumin nan baka da dama. To idan yan biya ka samu na maka alƙawarin raguna guda biyu a wikina.
Kaga, Nura, ban san rashin mutunci ya ishe ka. Kana ji na ko?
Ai ba na rashin mutunci ba ne. Daga zuwa murna kuma shikenan abin ya zama ga abin faɗa.
Look, ka tashi ka bar min gidana. Tashi ka fita mun a ɗaki.
I'm sorry baban baby. Ni murna da zoyi ba wai faɗa ba. Ka ku a matsayin abin aminin ka ne ya kamata in fara taya ka murna kafin kowa.
Nura, ka tashi ka bar min ɗaki na, na faɗa ma, kana ji na ko?
Dama ina so in tambaye ka. Gani nake akwai wani bakon al'amari da yake damun ka tun bayan dawowanka da service.
Wani bakon al'amari kenan?
Sometimes zaka zauna ka yi shiru kana tunani. Ban san me yake damun ka ba. Ya kamata kar ka ɓoye maka, gaya min abin da yake damun ka.
Babu abin da yake damuna. In dai don wannan ne, kar ki dinga ɗaga hankalinki. You know, things have changed. Rayuwar gaba ɗaya, duniyar gabaki ɗaya da kuma ƙasar tamu, kin san an samu canje-canje da yawa. So dole tunaninmu ma ya canja. Kawai al'amuran yau da kullum ne na rayuwa kawai nake tunani a kai, amma ba wani abu ba ne.
Yaya kenan. Ta Ta yaya kake so in yadda da wa'annan rarraunar hujjojin taka? Ta yaya za a yi in yadda da su? Ni matarka ce, look into my eyes and tell me me yake damunka. Ka daina ɓoye min abin da yake damunka.
My love, na gaya miki ba komai. In kin yi la'akari da abu ɗaya, cewa shekarunmu ma sun ƙaru a kan na da. We're becoming more mature. So consider me a more matured man and therefore tunanina dole ne ya canza. That's just my reason. Kar ki damu wallahi.
Ka san, I'll be there for you.
I know.
Ba ga abin da nake gaya maka.
Siyama. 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 Siyama.
Safina. Haba Safina. Ya za ki ci gaba da irin wannan koke-koke? Kan ki ɗora ma kanki wannan yawan koke-koke, kin ji ko?
Umma, ke ma kin san kukan na ba zan daina shi ba. Ina alfahari da ku, da kun kasancewar da suka haife ni. Aka tara mutane, aka ba da sadaki, sannan aka ɗaura aure, aka haife ni. Da a ce ta hanyar banza ka haife ni, ta wani hali za ku tsinci kanku? Umma, idan na haifi abin da ke cikin cikina, na haife ta, ko na haife shi, idan suka tambayi mahaifinsu, me zan gaya musu?
So kike nema ki ganni a cikin wannan hali da kike ciki? So kike ki ga kin sanya ni a hali na bakin ciki mara misaltuwa? Haba Safina. Safina.
Ajaji, ina wuni? Ajaji, a gida kuma? Allah ya raba lafiya, Ajaji. Allah saukar, Ajaji. Yawwa.
To, ‘yar uwa, sakamakon binciken da muka yi, sai dai ki yi haƙuri gaskiya. Duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah. Yanzu haƙuri ya kamata ki yi da sakamakon da muka samu in an sanar miki. Ba maganar kuka za ki yi ba ko kuma ki tayar da hankalinki. Addu'a za ki tsaya ki yi, Ubangiji Allah ne ya rubuta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Safina, sannu, yi haƙuri. Sannu, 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 yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Safina, ki ɗan daure, yi haƙuri. Na'am. Sannu. Yi haƙuri, yi haƙuri. Sannu. Wai, ko kusa haihuwa. Kusa.
Kinga, kinga, Siyama. In dai dan wannan ne, ni Jamal, ni Jamal, na miki alƙawarin har iya zamantakewanmu da ni da ke a matsayin mata da miji, ba zan yi miki kishiya ba.
Kai kai alƙawari da bakinka.
Na yi alƙawari.
Ka yi alƙawari.
Na yi alƙawari. Ai in har kin ga wani abu ya sa ni na janye wannan alƙawarin, to wannan kukan da kike yi ne baki daina ba.
Wallahi na daina.
Haka ne, gaskiya ne. Watan gaskiya ne, inda ana samun mutane irin ku da ba haka ba gaskiya. Saboda sau nawa ana kawo mana yara ana yadda su, wasu zaki ga sun haife su sun sa su a cikin kwali sun je sun yadda su a kwarro, wasu kuma a buhu, wasu ana kawo mana su sun kusan mutuwa ma wani zubin. Gaskiya kar ka da mu. An sa mata suna ne?
Eh, sun sa mata suna. Sun sa mata sunan turare. Humra ko?
A'a baba, Humaira ne.
Ok, na fahimta, Humaira, nice name.
Wannan yarinya da kake gani ta bayan wannan yarinya watan ta 12. Saboda haka ta kama nono ya ishe ta. Insha Allahu babu abin da zai same ta kamar yadda muka tsara mata rayuwarta ana. In Allah ya yarda.
Ok, to kar ka damu. Ka san mu nan gidan marayu. Gidan marayu ne kuma gida ne na gwamnati. A fahimta? Insha Allahu za mu amshe ta kuma za mu rene ta in Allah ya so ya yarda. Shi yasa ma yanzu zan ba ta ko. Ba sani ba ko kai zan ba ne ka cika ko ita zan ba ta cika.
Ni mai haɗa da wani cike fam ga uwarta ta cike.
So,
Maran ba ido.
Na biyu sauƙi ne.
Abokina, babu ganganci a ciki, babu rashin hankali a ciki. Abin da nake dubawa shine wannan yarinyar idan na yi mata kishiya gaskiya ban mata adalci ba. Ka san dalili? A gidansu aka riƙe ni tun ina shekara 8, aka zo aka ɗauke ta aka danka mai ita. Shi kenan don ta samu matsala sai kuma in ce zan tafka mata kishiya? Ba zai yiwu ba wallahi, ba zan iya ba.
Gaskiya ne, amma ina so ka gane, dan babanta ya maka duk wannan hidindimun da waye da kake faɗa, ai babanka ne kai ma. Haƙin shi ne maka, tunda ka ce tun kana shekara 8.
Ka yi tambaya ka ba da ansa. Yanzu kai da kanka ka ce mahaifin yarinyar nan mahaifina ne. Kaga kenan tun da mahaifina ne ba zan ɓata mai rai ba yi wa ‘yarsa kishiya. Sannan ita ma kuma ‘yar tasa tun da ƙanwata ce ba zan ɓata mata rai ba da yi mata kishiya. Kawai ni ba zan yi ba, kuma na riga na yi alkawari, kuma in Allah da dalilin ma da za a kawo ga in yi mata kishiyar ma Allah ba zai kawo shi ba. Kawai shi kenan a bar maganar nan a haka.